Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro. Kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wasu a kafafen sada zumunta sun fara yi kiraye-kirayen iyaye kada su sake tura 'ya'yansu aikin soja sakamakon matakin da sojan ruwa suka ɗauka kan Seaman Abbas Haruna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Sakamakon matakin sojan ruwa da suka ɗauka kan Seaman Abbas Haruna na korasa daga aiki bayan an sake shi, wasu a shafukan sada zumunta yayin da suke Allah wadai kan matakin sun yi kira ga iyaye kada su tura yaransu aikin soja da ma waɗanda suke tunanin shiga aikin soja. Wannan da kuke ganin bidiyon sa yana ɗaya daga cikin sanannun fuska a shafukan sada zumunta da suke kiran iyaye kada su amince da tura yaransu aikin soja. Kamar yadda kuke gani, a fusace yake ƙwarai da gaske kan matakin da hukumar sojan ruwa suka ɗauka kan Seaman Abbas Haruna, a cewarsa saboda zuwa sallah a kulle shi har na tsawon shekaru, inda ya bayyana cewa ana hana sallah aikin soja. Sannan ya alkawarin cewa idan aka fito da portal ɗin ɗaukar sabbin sojoji sai sun rufe shi. Maganar a hana ka sallah a soja ba da taso ba, in ji shi, kamar yadda za ku ji bayani daga bakinsa.
Share wannan bidiyon idan ka ganta. Muna aika saƙonmu ga iyayenmu da kakanninmu, mazansu da mata, in general gaba ɗaya. Kada ku ƙara barin ɗiyanku su shiga aikin soja. Tun daga Air Force, Land, Army, Navy. Tun da abun ya riga ya zama haka. Sallah, a hana ka sallah, a rufe ka tsawon shekara 5. Duk Najeriya da ake tutiyar muna da malamai, muna da sarakuna, muna da gwamnoni yan arewa, muna da manyan arewa, a ce mutum ɗaya ya shekara 5 saboda ya yi sallah aka rufe shi. Saboda ya yi sallah aka rufe shi. Muna kira ga iyayenmu mazansu da mata, ku hana ɗiyanku shiga aikin soja. Kuma wallahi tallahi, in dai an saki portal ɗin, sai mun rufe portal ɗin. In dai an saki portal ɗin, da izinin Allah sai mun rufe shi, sai mun rufe shi. Ƙasa cike da azzalumai, ƙasa cike da miyagun mutane, waye zai zo ce maka mai gaskiya ne a Najeriya? Gwamnan jihar sama ya kasa bincike ya amso shi a Najeriya, sai da matarsa ta fito ta faɗi magana. Matarsa ita ta tsaya a kansa, matarsa. Ƙasa cike da azzalumai. Muna kiran iyayenmu mazansu da mata da kuma kakanninmu da kuma ku kanku matasa masu shiga aikin soja, ku kiyaye. Kun ji dai ana hana sallah a cikin aikin soja, ana hana sallah a cikin aikin soja. Don haka ka yi share wannan bidiyon don kowa ya ganta, kada wani matashi ya ƙara shiga aikin soja. Ko muna kira da na ciki, tun daga Air Force, Land, Army, Navy, duk sanda lokacin sallah ya gushi sallah, duk wanda ya fasa ɗaukar mataki akan kun baya wa Allah koma waye. Ku fito ku sallah idan lokaci yayi. Wannan shine gaskiyar magana. Maganar kana soja a hana ka sallah ba ta taso ba. Lokacin sallah yana yi, ka tsaya kai sallar ka, ka gana da Ubangijinka. Wannan shine gaskiyar magana. Kai share din wannan bidiyon don kowa ya ganta ya amfana. Ƙasa ce cike da miyagu mutane, azzalumai, mayaudara. Daga sallah a rufe ka, ba wanda zai zo tsaya maka sai matarka za ta tsaya maka, ta ce sai an fito mata mijinta, a bi mata haƙƙin mijinta. Kai, wannan ƙasa ta mu ta lalace jama'a. Allah ya kiyaye mu.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.